Bismillahir Rahmanir Rahim. Zakaran da Allah ya nufa da cara, kashi na 65. A hankali ya fara driving ɗinsa har ya kai bakin layin nasu. Daga can nesa ya hango motarsa Ahmad. Hakan ya sa ya fara bin su a hankali. Inna Fura ta ce, "Oh Ahmadu, wani lokacin kana da kirki, yau tuƙin naka da alama irin na ƙwararru ne. Babu jijjiga bare baran hanji." Shiru motar ta yi, Umar bai iya cewa komai ba, sai ma dariya da ta bashi ya yi ta a ciki. Taɓa baki ta yi ta ce, "Wani lokacin miskilancin ka ya tashi tsiya ce kaɗai, tsiya ce da kai, ai sai ka yi ta ya kai ta yi." Ta ja tsaki tana mai ɗan kishin gidawa. Juyawa baya Mira ta yi don ta ji ba daɗi akan share tan da ya yi. Ta sake juyowa da nufin kallonsa, daidai lokacin shi ma ya ɗan juyo da fuskarsa. A hankali a firgice Mira ɗin ta so ware baki, ta yi saurin rufewa da hannunta, sai dubansa take yi up and down. Anya Umar ɗin ne kuwa ko gizo yake mata ne? To ina Ahmad ɗin? Ɗan murmushi ya sakar mata yana kashe mata ido ɗaya, haɗi da ɗage gira kafin ya maida hankalinsa kan titi, kan tuƙinsa. Mimmiƙe mamaki ne matuƙa ya kama Mira ɗin, tana son yin magana ba hali saboda Inna. Shi kuwa Umar direct yake bin Ahmad ɗin har suka kai ga layin da Inna Fure take wayar take. Wayarsa ta ringing ɗin amma a silent take. Ganin sunan Ahmad ɗin ne ya ɗaga kiran. "Yauwa Umar, wannan baƙin gate ɗin shi zaka shiga." Umar na gama ji ya katse wayar ba tare da yayi magana ba. Kai tsaye ya wuce gate ɗin da ya faɗa masa mai gadin gidan ya buɗe yana musu barka da zuwa. Inna Fure ta leƙa ne ta window da yake ta leƙa ta windon da take, ta tashi ta ce, "Sannu Malam Haruna." Wucewa ciki Umar ɗin yayi yana tsaye da motar kuwa Inna Fure ta buɗe ƙofar baya ta ce, "Tunda muskilanci kake ji, sai da safe, ni na wuce. Mira, ku shigo mana da kayan." Mira ta ce to, ita ma tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ɗin ta ji a rufe. Kallon Umar ɗin ta da sauri ta ga ya zala hular kansa, lallausan gashinsa suka ɗan barbazu. Murya can ƙasa ta ce, "Ka buɗe mini na fita." Kashe motar yayi yana duban ta ya ce, "Duk yanda na biyo ki ɗin nan sai na barki ki tafi haka kawai?" Mira ta ce, "To ya Umar, dare fa yayi kuma dai ni mi zan maka?" Ta faɗa tana kawar da kanta. Juyawa da fuskar ta ta ya ce, "Da gaske baki san me zaki min ba?" Mira ta girgiza kanta ta ce eh. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Gaskiya kina da saurin mantuwa." Mira ta ce, "Kamar me?" Umar ya ce, "Kamata ya ki bani good night ai." Cikin rashin fahimta ta ce, "Like how?" Umar ya ce, "Like me show you, like me show you." Ya karasa magana yana rikota da faɗa jikinsa. Shi kuma ya yi baya don ya kwantar da kujerar. Ƙoƙarin tashi Mira ɗin ta yi ta ce, "Ya Umar, ni fa na kasa tuna abin da kake shirin yi." Ta yi magana da niyyar basarwa don ya bar ta tafi. Ya ce, "Zan tunasar da ke yanzu." Ya yi magana yana cire niqab hijab ɗinta har ɗan kwalinta ma. A tsorace Mira ɗin ta ce, "Ya Umar, idan wani." Katse mata magana ya yi ta hanyar rufe bakinsu. Cikin shauƙi ya fara sumbata ɗinta yana mai sa hannunsa cikin lallausan gashinta. Mira duk ta rikice yayin da Umar ɗin kuma ya rikice da sauke numfashi domin jikinta na ruɗa shi. Gaskiya ya yi missing ɗinta sosai. Duk yadda ta so ta ƙwace kasawa ta yi. Hakan ya sa jikinta ya yi laushi tana amsar saƙonnin da yake aika mata. A hankali ya gangaro da hannayensa da ke cikin gashi zuwa cikin rigar yana shafawa slowly. Tsigar jikinta ne ya tashi matuƙa, duk ya sa ta yi laushi sosai, shi ya sanya ta rasa ƙarfi don saƙonnin da yake isar mata ba ƙanana ba ne, na manyan gwarzaye ne. Sannan a hankali ya maida sumbata ɗinsa yake zuwa wuyanta, haka zalika ya gangaro zuwa na fulaninta. Da ya gama buɗe rigar bakinsa ya sanya ya fara sumbata ɗinta. Wayarsa ce ta yi ƙara saboda ya cire ta a silent, sai a lokacin ya dawo hayyacinsa da yake neman kaucewa. Matsawa gefe Mira ce tana gyara rigarta haɗi da arararsa. Shafa kansa ya ce, "Sorry, buɗe min ƙofar zan wuce." Ta faɗa haka a taƙaice. Kallon ta ya ce, "Mira." Ɗagowa ce tana kallon sa, cije lips ɗinsa yayi yana ɗan matse ƙafafunsa. A hankali ya ce, "You are so sweet, I love you." Kamar a mafarki ta ji waɗannan kalaman, kalaman da take fatan a ce ya furta sama da sauran kalamai. Kunya ce ta kama ta, ta yi saurin rufe idonta tana ƙoƙarin tura ƙofar. Ta ji ya buɗe, aiko da sauri ta fice tana murmushi. Binta da kallon ƙauna yana ji kamar ya fisgo ta Fitowa ya kawo musu kayan bakin ƙofa kafin ya koma mota yana kunna motar kuwa kiran Sadiq ya sake shigowa. Ɗagawa ya ce, "Kai, wannan kira haka?" Sadiq ya ce, "Don Allah malam, ka taho haka nan, haba." Umar ya ce, "To Sa'idawa, a nan zan kwana." Kut Sadiq ya furta hakan kafin ya furta wata kalmar Umar ya katse wayar. Daidai lokacin ya fito daga gate ɗin gidan yana hango motar su Ahmad ɗin ya ce, "Kai, ka daina masa tsiya, gashi can ya fito." Sadiq na dariya ya ce, "Barni da shi, ɗan iska kawai." Dariya Ahmad ɗin ya shi ma ya ce, "Mutum da matarsa." Sadiq ya ce, "Ai ana barin halak ko don kunya." Sai ya haƙura sai an kai masa ita. Daidai lokacin Umar ɗin ya ƙaraso wajen su yana ɗanna hon ɗinsa. Fitowa suka yi suna isa wajensa shi ma ya fito. Sadiq ya ce, "Yauwa, asirin mu a rufe wallahi." Umar ya ce, "Wallahi." Umar ya ce, "Kai fa wallahi baka da mutunci." Ahmad ya ce, "Shi ya sanya na ce ya daina maka iya shege." Umar ya ce, "Ƙyale shi, ni ma zan rama ne." Sadiq ya ce, "Oho dai, ni dai kaga Ahmad, ka zaga da mu garin nan mu ga me duniyar take ciki." Ahmad ya ce, "Da daren nan?" Sadiq ya ce, "Bari kawai, ai ba mu samu nutsuwa ba ne ba da farkon shi ya sanya." Umar ya ce, "Kaga Ahmad, kar mu biye shi. Haka kawai ba a tashi yawo ba sai da daddare, a bari zuwa gobe mana please." Hararsa Sadiq ya zai yi magana kuma ya fasa saboda ganin Ahmad ɗin wajen. Haka kuwa suka kama hanyar komawa gida. Ko da Umar ya zo kwanciya kasawa ya saboda ɗan taɓin da ya yi wa Mira gabaki ɗaya ya tada masa kwaɗayinta. Yana jin tsigar jikinsa duk sun tashi, ƙugunsa ya fara amsawa. Ko ranar da ya kwashi romanta ba wai don ya ishe sa ba ne ba ya barta, sai don kawai tausayinta da yake ji. Shi ya sanya tun lokacin da dauriya kawai yake yi. Cije lips ɗinsa yana ɗan lumshe idonsa, a ransa faɗi yake yi, "Dole na tafi gobe, ba zan iya jira ba kuma." Ɗan kishingiɗawa yana dafe marasa da ita ma take neman taimakon gaugawa. Musamman ya tuno da manyan cibalankenta masu laushi da santsi na Mira, sai ya ji kamar ƙugun nasa ma ya girgiza. Da ƙyar dai ya iya bacci amma rabi da rabi, yana ta fama da tunani. A can ɓangaren Mira ma juyi take akan gadonta tana tunano yadda suka rabu da Dr. Umar ɗin. Cije lips ɗinta ta yi tana jin wani irin shauƙinsa na fuskarta. Ko da ma can ta daɗe da soyayyarsa a ranta, yanzu kuma ya tado mata shi da waɗannan kalaman nasa da ya jefa ta da shi har cikin ranta ta ji su. Mira ta daɗe tana tunanin Umar kafin bacci ya ɗauke ta. Washe garin ranar kuwa bayan sun gama breakfast, Sadiq ya sanar da Dad za su koma. Dad ya ce, "Da wuri haka?" Dan so saƙe Sadiq ya yi. Umar kuma na dukar da kai. Abban Ahmad ne ya ce, "To amma ita Amiran kawo ta za a yi daga nan?" Kallonsa suka yi, ƙirjin Umar ɗin na buga shi da ya so su tafi tare. "Amma ka yi haƙuri Umar, amma so muke yi mu yi ‘yarmu abubuwan da ya kamata a yi wa mace a ranar aurenta, ma'ana kayan ɗaki da sauransu." Dr. Umar cikin ladabinsa da biyayyarsa ya dukar da kansa. Ya ce, "Amma Abba," ya ce, "Abba, da kun bar shi wallahi sai ni na sake mata." Abba ya ce, "A Umar, wannan haƙƙinmu ne, ai gwara dai a fitar daga ita nan sai ka yi duk yanda kake so." Umar ya gyaɗa kai a ransa yana faɗin, "Duk wasting time na wannan, ba kayan ɗaki ba, ko garin take so na canza zan iya." Amma Abban Ahmad ya ci gaba da faɗin, "Kaga daga nan sai a samu 'yan uwanta da za su gano ɗakinta saboda zumunci." Sadiq ya ce, "Hakan yana da kyau gaskiya. Allah ya kai mu lokacin." Amin duka suka amsa masa. Komawa ɓangaren Ahmad suka yi don su fara shirin tafiya. Mira na zaune falon Inna Fure ta yi tagumi tana tunanin. Inna Fure ta miƙo mata wani roba cike da magani. Ta ce, "Karɓi nan Amira, karɓa." Karɓa Amiran ta yi tana jiran ƙarin bayani. Inna Fure ta ce, "Ki shanye tas kin ji?" Mira ta ce, "Inna, miye wannan ɗin?" Inna Fure ta ce, "Ke dai ki sha mana." Ta ƙarasa maganar tana zama. Buɗewa Amira ta yi ta fara sha, nan ta ji ɗan zaƙi-zaƙi da kuma alamun zuma ciki. Kusan rabin robar ta sha ta miƙa wa Inna Fure ta ce, "Gashi ya ishe ni." Inna Fure ta ce, "Je ki aje cikin firij, an jima sai ki ƙarasa." Mira ta miƙe da faɗin, "To." Bayan ta dawo ne Inna Fure ta miƙa mata wata kwalba kamar turare ta ce, "Ungo wannan shi ma karɓa." Mira ta yi tana duban Inna Fure ɗin da tilin ledoji tun ɗazu. Kafin ta yi magana Inna Fure ta ce, "A ruwan wanka za ki saka." Mira ta ce, "Maganin miye?" Inna Fure ta ce, "Ke wai ba kya son gyara ne?"
Mira ta ɗan ware ido ta ce, "Gyaran me?" Inna Fure ta ce, "Au, kina mace Amira sai an ce ki gyara?" Shiru Miran ta yi. Inna Fure ta ce, ta ci gaba da faɗin, "Ai ita mace sai da gyara Amira. Mace 'yar kwalliya ce, ki kasance cikin ƙamshi ko da yaushe, kin ji ko?" Mira ta gyaɗa kanta a hankali. Inna Fure ta miƙa mata ledojin da ta gama buɗewa ta ce, "Kowane ga yanda za ki amfani da su." Ta yi mata bayanin sauran maganin kafin ta ce, "Ɗauke ki kai ɗaki." Ɗauka Mira ta yi ta wuce ɗaki da su. Tana shiga kuwa ta je toilet ta haɗa ruwan wanka. Ta tsiyaye wannan turaren a ruwa, tana gamawa ta cire kayanta sannan ta shige cikin ruwan. Tana shiga kuwa ta ji wani irin ƙamshi mai daɗin gaske ta ziyarci hancinta. A daidai lokacin kuwa su Umar da Ahmad suka shigo gidan don yi wa Inna Fure sallama. Bata tashi a falon ba suka shigo da fara'arta. Ta tare su tana faɗin, "Lalle lale marhaba, sannunku da zuwa gidan tsohuwa." ‘Yan dariya suka yi su duka su kafin nan suka duka har ƙasa suna gaishe ta. Amsawa ce tana faɗin, "Jiya na manta ba mu yi sallama, ina ta sauri." Ta yi magana tana kallon Umar ɗin. Murmushi ya mata ya ce, "Shi ya sanya ma muka zo yanzu mu kwashi gaisuwa." Inna Fure ta ce, "Gaskiya kun kyauta. Banda wannan miskilin." Ta yi magana tana nuna Ahmad. Ahmad ya ce, "Miskilanci me na yi miki kuma?" Inna Fure ta ce, "Au, har ka manta jiyan nan ba irin maganar da ban yi maka ba. Amma da yake shedanin miskilan na kanka, ko tari ba kai ba a mota." Oh, sai yanzu Ahmad ɗin ya tuna dan Umar ya ba su labarin. Kallon juna suka yi. Sadiq ne masu dariya ƙasa ƙasa. So ƙeya Ahmad ɗin ya ce, "Kai inna, lokacin fa kaina ke ciwo, shi ya sanya ma kika ji ban ce komai ba." "Iya, ai ban sani ba Ahmadu. Kin san dai ba na son suna." Ya tare ta da zancen. Inna Fure ta ce, "To ni haka zan ce." Yan dariya su Sadiq ɗin suka yi musu kafin Sadiq ɗin ya ce, "Inna, sallama fa muka zo yi." Da mamaki ta ce, "Ba dai tafiya za ku yi ba?" Sadiq ya ce, "Tafiya insha Allahu." Gyara zamanta ta ce, "Yanzu saboda Allah ko sati ba za ku yi ba za ku fara maganar tafiya?" Umar ya ce, "Ki yi haƙuri inna, akwai wani abu da ya taso mana ne, shi ya sanya muke son tafiya." Inna Fure ta ce, "To Allah sarki, to amma dai a nan za ku bar mana Amira ko?" Dan cije lips ɗinsa Umar ya bai iya ɓata amsa ba. Sai Sadiq ne ya sanar da ita yadda suka yi da su Dad. Inna Fure ta ce, "Ni ma abin da nake hankowa kenan, ya kamata mu san mazauninta saboda gaba." Ahmad ya ce, "To ko ba ta tashi ba ne ba inna?" Inna ta ce, "Yanzu nan fa ta bar nan, ina ga dai zama ta yi ɗakin." Ahmad ya ce, "Kin ga kuwa jirgi za mu bi, lokacin tafiyar su ya kusa." Inna Fure ta kin ga kuwa jirgi za su bi, lokacin tafiyar su kuma ya kusa. Inna Fure ta ce, "To Umar, shiga ku gaisa kada lokaci ya tafi." Kamar ya cire Inna don daɗi. Kallon sa Sadiq yana masa magana da ido ya doka masa harara. Ahmad kau na kallon sa ya murmushi. Inna Fure ta miƙe ta ce, "Bari na duba masu aikin, sun yi abinci mai sauƙi da za ku samu ku ci kafin ku tafi." Ta ida magana tana miƙewa. Kallon Umar da bai tashi ba ta yi ta ce, "Ka leƙa fa, tana iya yiwuwa ma bacci ta fara, na santa da saurin bacci." Umar ya ɗan shafa lallausan gashin kansa wai shi nan kunya kafin ya miƙe a hankali ya wuce inda ta nuna masa. Mira da ta yi lamo cikin ruwan bata san me ake ciki ba. Dan ta daɗe ƙwarai a ruwa, ƙamshi na ratsa duk wani lungu da saƙo nata. Sai da ta ɓata lokaci kafin ta fara wankan sabulun da take take ta ji fatar ta tana sulɓi kamar kifi. Bayan ta gama ne ta ɗauro ƙaramin towel ɗinta da duka bai ƙarasa rufe mata cinya ba, ta ɗauki wani tana tsane kanta da shi. Ta fito daga toilet ɗin. Ko kaɗan bata lura ba da Dr. Umar da ke zaune gefen gado yana jiran ta, don tun da ya shigo ya ji alamun tana toilet ya samu waje ya zauna. Kusan suman zaune lokacin da ya yi arba da santala-santalan cinyoyin Mira farare tas ga su nan 'yan duma-duma da su, masha Allah. Towel ɗin ma bai ida rufe ƙugunta ba har lokacin bata lura da shi ba. Tana ta goge dogon gashin kanta sai da ta gama ta samu kum ta fara sharce gashin a hankali. Hand dryer ɗinta ta juyo da nufin ɗauka ta ga mutum daskare a zaune. Matsawa baya ta yi a razana har tana barin kayan kwalliyar da suke kan mirror ɗin. Har tana barin su su suka fargar da Umar ɗin kallon da yake mata. Hannunta a baki ta ga ya miƙe yana isowa gabanta. Saurin riƙe towel ɗinta da ke ƙoƙarin zamewa ta jikinta sai rawa yake. Dr. Umar ɗin na murmushi ya iso dab da ita yana tsira mata ido. Har lokacin jikinta bai daina rawan ba, kanta kuma a ƙasa, ta kasa jure mayan kallon da yake mata.
A hankali ya sa hannunsa ya ɗago haɓarta yana dubanta da limsassun idanunsa. Hakan ya sa Mira ta lamshe nata idan da sauri tana rufe su, murya a sarƙe. Umar ya ce, "Morning, sugar baby." Ya yi magana cikin wani irin yanayi. Ware idanunta ta yi da sauri saboda sabon sunan da ta ji ya kira ta da shi. Bakinta yana rawa ta ce, "Good morning, ya Umar." Ta yi magana tana sunkuyar da kai. Ɗan numfashi Umar ɗin ya ja a hankali ya ce, "Is that all?" Kallonsa ta a hankali ya ce, "Iya abin da zan ji kenan?" Raba ido Miran ta fara yi don ba ta san ma me yake nufi da hakan ba. Kamo kugun ta yana manne gabanta da haɗi da rungume ta tsam a ƙirjinsa. Take suka sauke ajiyar zuciya a tare. Cikin ƙarfin hali Dr. Umar ɗin ya dukar da kansa saitin kunnenta, a hankali ya ce, "Ba haka nake son jin gaisuwar ki ba." Ya ƙarasa magana cike da kasala don ƙamshin jikin Mira gabaki ɗaya ya sakar masa a jiki, sai dauriya yake yana mazgewa. Lamo ta a jikinsa, ƙirjinta na harbawa sosai. To ita me za ta ce kuma? Shirin nata ne ya sa shi ɗan matsawa kaɗan yana ɗago fuskar ta. Take idanunsa ya sarƙe da na juna. Murya can ƙasa ya ce, "Madam, your gaisuwa is not accepted. Ba haka nake so ba." Ya yi da magana yana kai mata kiss akan goshinta. Limshe ido Mira ta yi, murya can ƙasa ta ce, "Barka da safiya." Kallon ta da mamaki ya ce, "Mira ta Mira, to miye wai bambancin na farko da wannan?" "To ya Umar, da wanne yare ne zan maka gaisuwar nan?" Dan jan numfashi ya ce, "Da yaren soyayya." Ya yi magana cikin taushi. Wata irin kunya ce ta sake kama Mira. Gaskiya wannan ya Umar ɗin yana sa ta kunya, don haka ta yi ƙasa da kanta tana wasa da gashin kanta da ya fito ta gabanta. Kallon mamaki ya ce mata, kai dole ma a yi sauri a kai masa matarsa, don ya lura sai ya sa ta makarantar lobayya. A fili kuwa cije lips ɗinsa ya kaɗan kafin ya ce, "Shikenan Mira, dama sallama na zo ne maki, za mu tafi." A ruɗe ta kalle shi, bakinta yana rawa ta ce, "Tafiya kuma, ya Umar?" Dage mata gira yayi ya ce, "Insha Allah zuwa an jima jirgin mu zai tashi." Damuwa sosai ta bayyana kan Amira, sai dai ta rasa me za ta ce masa. Hakan ya sa Dr. Umar ɗin ya sake ta gabaki ɗaya yana duban ta ya ce, "Ki mana addu'a mu isa lafiya." Ya ida maganar yana ƙoƙarin juyawa. Da sauri Mira ta sa tattausan hannunta ta kamo nasa lallausan hannun. Dakata Umar ɗin yayi, sai dai bai juyo ba. Mira na ganin haka ta rungume shi ta baya. Kasa hakura ya juyo gabanta, hakan ya ba wa Mira damar kai masa hot kiss ɗin bazata. Kusan saura kiris su zube a wajen saboda yanda kiss ɗin ya shige shi har cikin ransa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.